A gaskiya akwai wani abin farin ciki da ya faru a yau. Wannan abin farin ciki da ya faru, yaro ne irin dai masu ƙuruciya a jika ɗin nan, bai je shi sallar azahar ba da la'asar dai an ɗauki kwanaki. To shi limamin masallacin ‘yarsa da tana soyayya da shi wannan ɗan namu, wani ɗanmu ne ɗan takife. To wannan gwagwarmaya ta hana wannan aure. To sai shi wannan malami, wannan yaro ya taso daga gidansu zai wuce ko abinci zai ci, ya ga malamin bai ga malamin ba, Allahu a'lam. Sai malamin wannan limamin masallacin na wannan unguwar tasu sai ya kiransa. Da ya kiransa ya ce, me isa yau kwana da kwanaki baka zuwa masallaci? Dan ubanka me isa yau kwana da kwanaki baka zuwa masallaci kana sallah? Ya ce dan ubanka ba zan zo ba. Me kace? Shi ma yaro ya ce me kace? Ya ce na ce dan ubanka me isa baka zuwa kana sallah? Ya ce ni ma na ce dan ubanka ba zan zo in sallah a bayan Bafulatani ba. Gaga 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 dai auna tudu auna gangare, wannan ɗan Bahaushe ya buɗe hannu ya zabga wa malami Bafulatani mari. Da zabga masa mari sai aka ce a yi maza maza a kashe wuta kar ta yaɗu. Domin yanzu idan aka ce Bahaushe ne matashi ko aure bai ba ya mari Bafulatani limamin masallaci, 'ya'yan Hausa za su maimaita a wani gurin. Aka yi sauri aka kashe wutar. To kan na kai ku da nisa. Digacin garin ne ya tafi gurin uban ɗan. Ya je iya ba shi haƙuri yana cewa wannan abubuwa ne wanda ake ji a social media yara suke koya, a ja hankali saboda addinin musulunci ya haɗa, an zama uwa ɗaya uba ɗaya, wannan zance a rufe shi kar Jaruma Hausa ta ji. Ci gaba da gashi. Yaro kuma irin wanda suke rubuce-rubuce ne a social media ƙarewa ma. To ya bani labari dalla-dalla har audio abin da aka yi ife-ifen ya turo, to amma akan shi uban ɗan ya ce a kashe wutar tunda ba sa so a faɗa Jaruma Hausa kar a faɗa mata. To zance dai ya zo ba Jaruma Hausa ya samu ba, ya samu zaratan gwagwarmaya. Domin ni gaskiya duk abin da za a samu in na alheri ne in na sharri ne, ɗaya daga cikinmu in yi zan zo in faɗa a dandali kowa iji. To dai shi wannan ɗan wannan uban wannan mutum da igaura malami mari, yaron nan ba a rufe shi ba, ba a yi komai ba, digacin ne ma ice a yi sauri a rufe maganar kan zancen ya yaɗu. To yaro ya faɗa min ya ban audio amma ya ce kan na yaɗa. To ga abin da yake faruwa. To wannan ina nuna muku cewar aiki ya fara kyau kenan. Akwai abebaɗe a rayuwarmu, dole mu Hausawa mu tsaya tsayawar daka mu yi shi. Abu na farko shine bijirewa malaman Fulani. Babban bala'i a ƙasar Hausa su ne jikokin katafaren ɗan ta'adda ɗan Fodiyo. Yara a yi gwagwarmaya, a yi gumurzu, a faɗakar a wayar da kan al'umma. Bahaushe ba shi da miki a duniya sai Bafulatani. Saboda haka kar a ɗaga ƙafa, kar ku yarda wani yaudare ku. Kar wani yaudare ku da zancen addinin musulunci ya haɗa an zama uwa ɗaya uba ɗaya. A'a, ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani. Na ga wani yaro ɗan Hausawa ya bani dariya. Abin da ya sa na ce ya bani dariya, wani ne Abubakar Riba yake so i yaudara. Wai Abubakar Riba da yake ce mana maguzawa, yake ce mana kafirai. To Abubakar Riba yana so ya canja. To Abubakar Riba yana so ya canja. Kowa dai ya san kwanan nan Abubakar Riba yau wajen sati sun hana shi magana. An yi punishing ɗinsa ma gaskiya. Domin ya ba mu wasu hujjoji wanda ta ruguza Fulani ta rusa su, wanda hujjojin nan da ɗumi-ɗuminsa muka yi fashin baƙi muka yi warwara a kai. To wannan abu ku koma shafin Abubakar Riba baya nan. Ba wani hakin ɗinsa da aka yi, su ne suka yi wannan wasan kwaikwayon. To abin da nake so ku yara, rufewa na ga ana ta faman cece ku ce, ai ba mu ji daɗi ba da aka rufe shi, ina ma ya ci gaba da maganganunsa muna samun hujja. A'a. To ai ita tafiya kowace a iya akwai wani Geji da ake kaiwa na tafiya kuma sai ta canja sabon salo. Abubakar Riba shi ya fara fitowa ci ubanmu. Yau Abubakar Riba yana ina? Mun ci ubansa, mun rufe masa baki da hujja da dalili. Babu cin mutunci da ƙasƙanci da wulaƙanci da Abubakar Riba bai mana ba. To alhamdulillah, Abubakar Riba yau kun iya rufe masa baki matasa zarata, domin aikinku ne fa. Zarata, Allah muku albarka, Allah muku albarka. Aikinku ne, kun tirsasa shi dolensa sun ce i daina wannan maganganun. To ku ɗauki abin a ɓangare mai kyau. Yanda kuka rufe wa Abubakar Riba baki ya kasa magana, haka za ku rufe wa sarakunan Fulani baki, kuma babban waɗanda za ku rufe musu baki 'yan siyasar Fulani. Na ba ku tabbacin wannan, ku rubuta ku ajiye. Akwai ranar da in an ce ba Fulatani ya fito takara, wallahi bai isa ya fito ba. Ana kwana ana tashi. Ni a koda yaushe ina ce muku, ku yadda da kanku, ku yadda da kanku, matasa, matasa, da kun san muhimmancin kanku, da a cikin awa 24 ƙasar nan ta canja. Dukkan matasa daga Hausa har sauran matasan Najeriya. To amma ku matasan Hausawa dole in muku jinjina. Domin irin rawar da kuke takawa, ba ma waɗanda ba Hausawa ba, Hausawan kansu addu'o'i suke muku. Saboda gane Fulani a lokaci kaɗan da cin uban Fulani ba dare ba rana da kuke, da fatattakarsu da kuke, kar ku ɗaga ƙafa. Wuya ta wuya wuta. Abubakar Riba ya fito ya ce an kunna wuta, wuta ta fara cin jikinsu. A Allah mai iko, kun ji kuma abin da Abubakar Riba yake faɗa.
In dai Bahaushe kake, wallahi dan uwanmu kake. In dai Bahaushe kake, dan uwanmu kake. Muna fatan ka su gane.
Kai hattara dai, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu Hausawa ba ƴan uwanku ba ne ba. Profesa kake ko farfesa, Allah ya ƙarya kake, mu ba ƴan uwanka ba ne. Ta ina muka zama ƴan uwanku? Kuna kashe mana ahali dan gatan uwarka, dan ɓuciyar babarku. Kuna kashe mana ahali sannan dan gutsun uwarka kwanan nan baka fito kana magana Hausawa maguzawa ne kaza kaza ne. Ina maguzawa za su zama ƴan uwanku? Mu maguzawa ne, ta ina za mu zama ƴan uwanku? Ba wani haɗi Alhaji. Kun ga ƙarshen ku ya zo ko? Mun daina zaɓa ku kuma mu ma za mu fara cin durin uwarku, yasa za ku zo wai bayan Hausawa ƴan uwanmu ne. A ina muka zama ƴan uwanku? Ba haɗi. Me haɗin biri da gada? Babu daji. Babu kaza a musu suga aka ganta ita kuma agwagwa ya dai bakin ruwa wallahi. Ba mu da haɗi da ku, ba ma ƙaunar ku duniya wa lahira, kan Allah ya haɗa mu da ku ko a lahira in dai ba filin hisabi ba, irin ta'addancin da kuka mana. Ba haɗi da mutumin kirki da ɗan ta'adda. Mu Hausawa kowa ya sani mun yi ƙaurin suna ta ɓangaren kirki, da ɓangaren yakana, da ɓangaren mutunci, da ɓangaren sanin darajar mutane. Ba mu da haɗi da ku wallahi. Ku je can ku da kuke kare ƴan uwanku ƴan ta'adda, ku da kuke kore mana kabila, ta ina za ku zama ƴan uwanmu? Ta wani ɓangare, ta wani fanni, ta ina, a ina wajen yake nuna mana?
Wannan yaro ne matashi mai jini a jika, ni ban taɓa ganinsa ba sai yau ɗin nan. Na tsinci da mai akale. Wannan kunnan fa kuka ga. Ku tuna Fulani a lokacin da nake ce muku akwai ranar da in an ce ku zauna a ƙasar Hausa wallahi ba za ku iya ba, wuta wuta da kanku za ku yi ka ficewa a guje kuna barin ƙasar Hausa. Ga yaran nan sun fara fitowa. Wannan bidiyo ne. Saboda haka sauran matasan Hausawa nake so in zaburar, ku ci gaba da rubuce-rubuce, ku ci gaba da faɗakarwa, ku ci gaba da wayar da kan al'ummarku. A ɗan ɗaga wayan nan, afuwan. Abin da nake so, ku ci gaba da rubuce-rubuce, ku ci gaba da wayar da kan al'ummarku, ku ci gaba da haɗa kanku, ku ci gaba da imani da kanku, ku kula da imani. Zan faɗa muku wani abu a al'adun Hausawa. Akwai a sana'o'in Hausawa da wani ƙarfi da Allah ibe Bahaushe shine ɗori. Idan mutum ya karye, ƙashinsa ya raga-raga, to in dai za a tsinto ƙasusuwan nan ɗaya bayan ɗaya ko sun yi guda 1000 suka kwankwatse, za a kawo maɗori, zai ka kama su da matsefata, yana haɗawa, yana haɗawa, zai haɗa ƙashin nan ya koma tsaf. Kusan wannan labarin. Ni da kuke ji nan da nake muku magana, Yata ita ce matar sarkin maɗora na Kyawa. Kun gane? Yata. Yanzu na fiyo ɗina in ka karye zai ɗora ka. Kenan abin a cikin gida zan muku maganar. To ina so in ja hankalinku. Wa'annan 'ya'yan maɗora ɗin idan aka haife su akwai wata al'ada da ake musu. Tun ina yarinya nake ganin in ta haihu ya ta sai a tai musu wannan al'adar. Mu ba a yi mana, mu akwai wata al'ada da ake mu a gidanmu daban, shi kuma su kuma wannan su ma a gidansu daban. Al'adu da ake musu ba sai na faɗa ba. Yaro in ya girma ya shekara 7, in aka kawo mutum karyayye ƙashi ya fito, uban ɗan zai kalle shi isa idansa a nasa ice sa idanka ana. Yaron ɗan shekara 7 isa ice za ka je ka ga ƙashi na ɗan adam wanda wata ran kai za ka gyara shi. Kar gaban ka ifaɗi, kar ka ji tsoro ka taɓa ƙashin da hannunka. Can you imagine? Haka yaron nan zai je ya tsaya ya ga ƙashin nan, ya taɓa ƙashin nan. Ɗan yana kallon uban, uban yana miƙo min wancan gutsira, ya ɗauko wancan gutsiran i bashi. Akwai wasu magunguna da abubuwa da suke harhaɗawa. Kun gane? An san da irin dabbar da ake samun kitsanta. Wata dabba ce da kuke ji wai kitsan kaza, no, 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 wata dabba ce ake tafiya da kyar ake samo ta, kuma kitsanta ɗan ƙarami ne a jikinta. To ita ce wannan kitsan in an gama ake shafe shi da shi da waɗannan magungunan. Yaro 'ya'yan maɗora tun yana shekara 7 za a ce ka yadda da kanka. Yaro zai ka ce ka yadda, na yadda da kaina, ka yadda da kanka, na yadda da kaina. Uban yana faɗa haka, ɗan yana, uban yana gyara, ɗan yana faɗa, uban yana faɗa, ɗan yana faɗa. Yaro ba zai shekara 18 ba aka kamar karyayyen ƙashi zai iya gyara shi. Wannan ni na gani a idona, na fiyo ɗina ne, maɗori ne, yanzu haka yana nan. In ka karye nan gidan yayata za a kai shi a gyara shi. To yadda da kai tana da muhimmanci. Duk abin da za ka yi a duniya in baka yadda da kanka ba, ba za ka iya shi ba. Duk wanda kuka ga suna ƙirƙire-ƙirƙire ɗin nan, yadda suka yi da kansu. Kun ga wannan magunguna da muke sha, waɗansu wanda suke ƙirƙiro magungunan fa sai fa sun sha, wasu ma'anan suke mutuwa. A zo a sami sun mutu. Sai wani izo i ɗora akan inda suka tsaya, sai a gano wanne ya sha ya mutu ɗin. Ya kuma rubuta kan ya mutu, in na mutu gawa ta ku yi bincike a kai. Jama'a ɓata hankalin dare kai suna. ‘Ya'yan Hausawa sai fa an ɓata hankalin dare, sai ka yarda da kanka, sai ka yi adventure, sai ka yi ƙalubale, sai ka ƙalubalanci kanka, ka tsaya a gaban madubi ka ce zan iya, na yarda da kaina, ba abin da a duniya zai tunkaro ni na ji tsoronsa zan iya kawar da shi. Za ka iya. Akwai wani asiri, ba asiri ne na cutarwa ba, na ƙarfin ɗan adam da ake gwada shi a da a ƙasar Hausa. ‘Ya'yan maƙera idan suka kalli ƙarfe suka zuba wa ƙarfen idon, sai ƙarfen yi ka motsi shi shi kaɗai. Ƙarfen motsi ike shi shi kaɗai. Yadda da kai, imani. Imani. Yanzu kuna jin aka ce muku imani ku ɗauka addini. Kafin addini izo akwai shine yadda. Ai imani larabci ne, yadda Hausa ce. Na yadda da kaina, wannan abin zan yi shi. To wallahi za ka iya yin abin. Ubangiji zai taimaka maka. Ku ba ku ga jirgin sama, ku ga mota, ku ga wayar da muke magana a yanzu. Yara ne fa bisu yaku ba suka ƙirƙiro. Yara tunani fa suka yi, suka ƙirƙiro. Kuma in kuka zauna kuka yi tsam, fitar da Fulani a ƙasar Hausa wallahi kamar ɗauke kara a ƙarni in kun imani ku yara da kanku. Amma sai kun koma ga Ubangiji, sai kun nemi makami, domin Allah ya umarce ku da idan yaƙi ikama ku kar ku gudu. Idan kuka gudu za ku samu kanku a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Akwai lokacin da Alƙur'ani yake zaburar da mu, Mu yaƙi, kuma yaƙin wannan ya kamata mu yi shi. Idan aka ci zalinmu, in aka kore mu daga ƙauyukanmu, in aka kashe mana 'yan uwanmu. Jama'a, Allah fa ce mu tanadi makami, mu tsorata miƙiyanmu, mu tsorata miƙiyan Allah. Irin fa Fulani su ne miƙiyan Allah wanda su kashe a wurin ibada, su fa ake nufi. Ai Allah ba shi da miki sai mai zalunci. Kwakwalwar ku ta daina zuwa nesa, ai duk wanda ba musulmi ba miƙiyin Allah ne. Babu wanda yake ƙin Allah sai azzalimi, shine miƙiyin Allah. Ku yi imani da kanku. A addinin musulunci, duk abin da aka yi maka ka yi, in an kashe ka kashe, in an yanka ka yanka, in an ƙona ka ƙona. Asin bisin, al'in bil'in, al'amf bil'amf. Kar ku tsaya ku ce ai Allah wai ku, a'a, Allah ne ice a yi haka, kawai ku ci gaba da gashi. Fansa ta zama tana cikin zuciyarku, domin a cikin Alƙur'ani mai tsarki Allah ya ce ku yi. Allah ma ya faɗa mana, ya ce a yaƙin, amma waɗansu ku koyi ba kwa so, to kuma ba ku san alheri ne akan ku ba yaƙin.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kun ji abin da Allah ya faɗa. Allah ya rubuto mana mu yaƙi, amma yaƙin nan waɗansu daga cikinmu ba sa so. To abin da ba kwa so ɗin nan alheri ne a kanku, ku yi shi. Abin da kuke so ɗin nan na zaman lafiya sharri ne a kanku. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba, haka ayat ta faɗa.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن كتب
Da kyau. Wannan ayar irin mitsitsiyar lokaci ta ɗauka, amma kuma abu ne wanda in ka zanna sai kai sati kana tunanin wannan ayar. Akwai watanni masu tsarki a cikinmu, kamar watan Haji Muharram kenan da kuma Ramadan. To Zulqa'ida kai, afwan, Zulqa'ida, afwan. Idan a Zulhijja, afwan, Zulhijja, na fi gane na turanci ba, I'm sorry jama'a. Idan aka ce waɗannan watanni ne, to ba a yin yaƙi a ciki. Wa ya faɗa muku ba a yaƙi? Ana yaƙi a ciki, manzo ya yi yaƙi a watan azumi. Saboda haka babu wani wata ko rana da Allah bai umarce ku in an kawo muku hari ku kare kanku ba. A ƙa'idar addinin musulunci ba a ce ku kai wa kowa hari ba. No, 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 no. A musulunci babu ku je ku kai wa mutum hari, babu shi. Babu ayat ce ku je ku afka musu ku kashe su akan su ba musulmi bane, babu wannan a musulunci, ƙarya ne. Abin da ake musulunci ga hina. Idan suka zo su za su fitar da ku daga gidajenku, to ku yaƙe su, ku yaƙe su, ku kare kanku. Manzo ya mana wannan tarbiyar ai. Wani ya tambaye shi ya ce, idan mutum izo zai karɓi dukiya ta ya zan yi? Ya ce ka yaƙe shi. Ya ce idan kuma ya kashe ni fa? Ya ce ka yi jihadi, ya kayi shahada. Idan ni na kashe, ya ce ka kashe banza. To ko gagara ɓasa, Hausa kuna son aljanna. Gagara ɓasa muna tsallake ta, Fulani sun kashe mu kashe. Haka Allah ya ce mana. Ƙa'idar addinin musulunci, in dai musuluncin muke yi, idan ba musuluncin muke yi ba. Kuma in ba musulunci muke ba, kaga akwai wani babban hallanzu tashin hankali. Saboda me? Saboda ai idan kun ce ku mutane ne kuna bin addinin musulunci, to kuma ga abin da aya ta ce ku yi, ba ku yi ba. Kuma kuna zanne da mutane matsafa, Yauwa, matsafa ne kuke tare da su. E, tsafi suke yi. Wa'annan Fulani, annabi wannan Suleiman ya la'ance su, la'antattu ne Fulani, da su da wa'ansu aljanu Allah ya la'ance su, suka su a ruwa, aka halakar da su. An ce amman za su fito, in sun fito kar ku haɗa jini da su, kar ku yarda da su. Wa'annan su ne la'antattu. Fulani la'antattu ne, Allah ya la'anci Fulani. An ɗan rufe in ɗauko wata ayar. Kuna tare da malaman da suke ce muku su musulmi ne, kuma ku kanku kun san ba musulmin ba ne. A yanzu dai babu haushen da bai san ba Fulatani ba musulunci ike ba. Ga zina nan ana yin taɓaro-ɓaro a masallaci, ga gawaki nan ana kashe mana su, ana kashe mana ƴan uwanmu suna sallah. Ba Kiristoci suka yi mana wannan abin ba, Fulani ne musulmi. Jihadin ɗan Fodiyo, shi ma ɗan Fodiyo haka yi wannan jihadin, ya kai hari a masallacin Idi ɗan Fodiyo. To ga jikokinsa, kamar yadda shi Shehu Buba ya faɗa, ce jikokin ɗan Fodiyo ne, haka ya ce da Bello Turji. To waɗanda kuke tare da su, ai Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani, ai munafukai ne. Kuma ku ɗin ma munafukan ne idan ba ku tsaya kun kalli abin da idan basirar gaskiyar cewar waɗannan mutanen ba musulmi ne kuna tare da su. Domin an kuka ga mutum azzalimi kuka yadda da shi kuka bi shi, kuma kun zama azzalimai, za ku haɗu da azaba mai raɗaɗi. Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Ga sunan ɓaro-ɓaro a cikin ayar Alƙur'ani mai tsarki. Sun ce mu'minai ne, amma kuma ba mu'minai ba ne. Ga sunan munafukai ne a cikin Alƙur'ani. To me ikai ku bin su sallah?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Da kyau. Suna yaudarar Ubangiji, suna yaudarar mu'minai na kusa da su, amma sai Allah ya ce ba ni kuke yaudara ba. Ba ni kuke yaudara ba, kuma waɗannan mu'minan kuke yaudara ba, kuna yaudarar kanku. Haka Allah ya ce. To a yanzu duk mutumin da ibu ba Fulatani, wannan aya za ta zama hujja akan ka ranar gobe kiyama. Ba zancen ai ni wallahi ban sani ba. A can babu ƙarya, ba harshen ka ne zai magana ba, gaɓoɓi ne za su yi magana.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
A zuciyarsa akwai cuta, ba fa cutar ciwon zuciyar za a je asibiti ba, a'a, cuta ta ƙarya ta yaudara. Kun fahimta? Tsayan ɗan mai wannan gurin nan ina jin daɗin sa.
ولهم مرض فزادهم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
A zuciyarsa akwai cuta, Allah sai ya ƙara musu cutar. A to Allah ya fi ce maka ga hanyoyi biyu nan. Hadainakum najidai, ga hanya nan miƙaƙƙiya, ga hanya can markwaɗaɗɗiya, ka bi waccan. To ai dama abin da kake so kenan. Shi Allah fa baya takura maka. A ƙa'idar addinin musulunci ba fa a tirsasa ka kai abu, no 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 no. Kana so kai, baka so kar kai. Abin da duk kake so Allah zai baka. Cutar wannan a zuciyarsu ba Allah ya ɗora musu ba. Su suka ɗora kansu domin suna yaudarar al'umma, suna cewa su mu'mine ne ko ba mu'mine ba ne. Sai wannan cutar da suke yi, sai Allah ya ƙyale su. Ai shine ƙara cutar, kamar yadda Fulani ɗin yanzu suke yi. To za ku zo mu ji ƙaƙa za ta kaya.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Akwai azaba mai raɗaɗi tana tsiman su akan abubuwan da suke yin ƙarya. To kuma a yanzu duk wanda iji wannan ayar ya bi Fulani sallah ko iya da malami ba Fulatani, ka ce ai ɗan Tijjaniya ne, ka tafi gurin ba Fulatani ɗan Tijjaniya duk ɗaya ne. Haka ɗan Izala, haka ɗan Shi'a, haka ɗan Ƙalaƙato, haka ɗan Ƙadiriya. Babu wani abu a yanzu a gun Bahaushe musulmi wanda ba a bashi hujjoji ɓaro-ɓaro ba. Wannan Alƙur'anin inda ana kuna jinsa kawai ma, ku ji shi ku yi ta'ammal, da rayuwarku ta gyara a duniya. Duk abin da kuke so yana nan a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
Amma an hana ku kusan Alƙur'anin, domin da Alƙur'anin kawai ake karantar da mu, mu zauna mu ji mu nutsu, da ba mu da miki a duniyan nan sai jahilci da zalunci. Da no way a ce musulmi a duniyan nan zai shiga masallaci ya kashe musulmi, ko ya shiga coci ya kashe Kirista, ko ije isa bam a hanyar jirgin ƙasa mutane su mutu. Saboda ba Ƙur'ani ake karantar da ku ba, littattafan Abdullahi Gwandu ne, littattafan Ɗan Fodiyo ne. Shi kuwa littattafan Ɗan Fodiyo mun ji a gurin Shekau, duk ta'addancin da ike yi so ike kafa ƙasa irin ta Ɗan Fodiyo. Wannan shine gaskiyar.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
In aka ce musu kar fa ku ɓata ƙasa, kar ku ɓata ƙwaƙwalen mutane, ku gurɓata musu tunaninsu, waɗannan musulmin da kuke suke masallaci suke gurinku, kar fa ku ɓata su. Ya ce a'a, ai mu gyara su muke yi, kamar yadda suke ce muku ku zo a haɗu a gyara musulunci. Musuluncin ɓaci i? Ku tambayi kanku mana.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Wa'annan mutanen mufisidai ne, amma ba sa ji ba sa gani, fasadi suke yi.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
To kun ji, idan aka ce musu su yi imani, ce sun imani kamar yadda irin su Ɗan Fodiyo suka yi. Exactly. Yanzu muna cewa mu ba musulmin Ɗan Fodiyo ba ne, suna a'a, Ɗan Fodiyo shine musulunci, Ɗan Fodiyo kamar manzo ike, Ɗan Fodiyo, Ɗan Fodiyo. To ka gansu nan ga sa a Qur'ani an faɗe su. An ce su imani, suka ce sun yi imani da sufuha. Ka gani wa'annan kaskantattun al'ummar irin su Ɗan Fodiyo. Gashi nan wannan ayar kamar dama an saukar ta ne akan mu ci uban Fulani da ita.
إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Su ne wa'annan ƙasƙantattun mutanen, wulaƙantattun mutanen, amma ba su sani ba. Sadaqallahu al'azim. Akwai abu da in so in ja hankalin ɗan uwana Hausawa. Idan a lokacin da ake faɗa muku abu, ku koma cikin Alƙur'ani. Wannan aya ce ba ni nake ja ba, fassara ta kawai nake. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Akwai aya ta ƙarshe wacce nake so in sa muku ita, sai kuma in wannan ɗinta in rufe. Murna ta shigo za mu yi fashin baƙi. Idan kuka yadda da Allah, Allah yana ba ku abin da sai kun gamsu. Aya ce, gajeriyar aya ce, amma ba duk za a kawo ta ba. Yaro ɗan shekara 4-5 ma ya haddace ta. Amma abu ɗaya za a kawo a ciki wanda ku shirya Allah iya muku albishir da ita.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Allah zai baka abin da za ka har sai ka gamsu. Allah zai baka abin da har sai ka gamsu. Kun fahimta?
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Ku ji wannan aya. Allah zai baka abin da kai sai ka gamsu. Ku ji tsoron Allah. Ku fice daga masallatan Fulani. Ku fice. Ku ceci kanku. Hausawa, wannan duniyar za mu batta, duk ƙaryakin da ake muku ranar gobe kiyama za mu tsaya a gaban Ubangiji. Allah zai tambaye mu me isa muka yi haka. Duk abin da kuka ga a duniya yana nan a cikin Alƙur'ani. Dan Allah, wanda zai ji wannan audio, in kai musulmi ne, kai ƙoƙarin kai ‘ya'yanka makarantar da ba Bafulatani ike karantarwa ba. Ka ji tsoron Allah. Wa'annan ‘ya'yan amana ce a wuyanku. Amana ce. Wallahi ne shigo min. Amana ce wa'annan ‘ya'yan. Kuna bin wa'annan mutanen waɗanda suke tsafi a masallatai, suke sihiri, wanda masallaci guri ne na tsarkaka, wurin da ake shuka ƙauna da soyayya. A masallaci ana kiran musulmi ku zauna lafiya da maƙotanku.
Ku zama masu adalci, kar ku cuci kowa, ko dabba kar ku cuta. In kun ga ƙaya a hanya, ku tsaya ku ɗauke ta, kar ku bari wani itaka ji ciwo. Abin da kuka ci ku ba maƙotanku, ku yi wa iyayenku biyayya. A saye da sayarwa ku yi adalci, kar ku yi cuta. Ku sai makamai, ku kare kanku, ku kare dukiyarku, ku kare iyayenku. Iyayenku da 'ya'yanku amana ne a wuyanku. Kullu ra'i mas'ula an ra'iyyata. Wa'annan mutanen ku daina yadda da su, domin Allah ai ya tuno su a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Ai su ne waɗanda da su da Annabi Suleiman aka sha gwagwagwa.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين.
Annabi Suleiman ba kafiri ba ne. Shaiɗanu su ne suke yin tsafe-tsafe da asire-asire. Ka ji su ko? Ai da su da shi aka sha gwagwagwa. Ai shi ai Annabi Suleiman ne ya la'ance su.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Kun ji. Ga abin ya zo. Wannan shine asiran da aka binna muku a masallatai, aka raba ku da 'yan uwanku. Mar'u zauji a Larabci za a iya ce miji da mata, amma ita ba wannan shi kaɗai ake nufi ba. Akwai asirin da ake raba mace da miji, ɗa da mahaifi, wa da ƙani, a raba ma ƙabilu, ƙabila a raba ta, kamar asirin da Fulani suka yi mana mu 'yan ƙabilar Hausa. Da kuma asirin da za a yi wa ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda aka yi wa gaba ɗaya al'ummar Najeriya asiri, hatta sojojin Najeriya wannan asirin ya shafe su. A jikin logo ɗinsu akwai ayoyi, in ba su cire ba, ba za a taɓa samun ci gaba ba. Ga ta nan ayar, wanda ba musulmi ba fa ba zai san muhimmancin me ake nufi in an maka asiri ba. Abu ne fa wanda da akwai shi a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Ba su isa su yi wa kowa komai ba sai da izinin Allah. Da kyau, amma mu ɗin za mu zamanto mu'minai. Nan akwai fa sharaɗi, sai ka zama cikakken mu'mini wanda baka yarda da shirk, da cutar da wani, da zaluntar wani, da asiri, kai mar asiri ka cutar da shi ba. Duka musulmi a nan, in mutum ya fito daga gidan malamai, ya san me ake nufi da asiri. In a gidanku ba ai an a gidanku ana maganin asirin. Mun san me ake nufi da asiri. To amma me Allah ya ce? Kar ku yi ku cutar da kowa. Shi yasa Hausa suka ciri tuta a wajen hede su karya asiri, su ba sa yi su cutar da al'umma. Shi yasa Fulani an suka tsinci kansu a cikin kaskanci da wulakanci. Saboda me? Saboda duk wani asiri da Fulani suka yi, Hausawa suna nan suna ta karya shi, suna ta karya shi. Ba mu ba, mu Hausawa, sauran ƙabilu sun samu albarkacin da Hausa suka tashi haikan suna karya asirin. Ba dan asirin nan an karya ba, ku duba ku ga Facebook gaba ɗaya Hausa sun yi occupy ɗinta. Asiri an karya, yara sun sami ‘yanci, hatta kai yaro ɗan Hausa zabga wa malami ba Fulatani mari. Aiki ya fara kyau.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ai ba su taɓa sani ba. Hausawa, kuma ji tsoron Allah, kuma fice daga masallatan Fulani. Za ku mutu, za ku tashi a gaban Ubangiji. Idan da duk ba mu san wannan sharrin ba, Ƙur'anin nan gashi nan a gidajenmu, amma ba ma karanta shi. In kuma in mun karanta, ba ma ta'ammalin mu tsaya mu fahimce shi me ike faɗa. Da muna wannan, da ba Bahaushen da zai je isalla a bayan Bafulatani. Da Bahaushe ya imani da kansa, kamar da in fara da magana ta, a cikin awa 24 In an ce Bafulatani ya zauna a ƙasar Hausa, wallahi ba zai zauna ba. Yau muna 6 ga watan 10 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Allan Bajitani.